Ban taɓa ganin maganin da ke ƙara wa namiji ƙarfi, kuzari da nishaɗi kamar wannan maganin ba, kuma yana ƙara ƙarfin jiki, yana tace jini, yana ƙara jin daɗi, yana ƙara garkuwar jiki, kuma yana taimakawa wajen ginuwar tsoka ta jikin mutum, wato yana taimakawa wajen building na muscle mass na mutum, yana ƙara kuzari ƙwarai da gaske yanda mutum baya tunani, kuma yana ƙara ruwan maniyyi. Abubuwan da mutum zai nema abu guda biyu ne, abu na farko shi ne beetroot, sannan abu na biyu mutum zai samo ayaba. Beetroot kamar wannan wanda kuke gani guda ɗaya, sannan ayaba guda ɗaya. Bayan mutum ya feraye beetroot nashi, zai yanka ƙanana, sannan a samo ayaba guda ɗaya ita ma a yanka ta ƙanana, sai mutum ya zuba a cikin blender, ya kawo ruwa kofi ɗaya, sai ya blending, ma'ana sai ya markaɗe su. Bayan mutum ya markaɗe su, sai ya tace, ya tace, ya zuba a cikin kofi. Bayan mutum ya tace ya zuba a cikin kofi, sai ya shanye wannan haɗin. Mutum ya yi wannan na tsawon sati guda, ya ga yanda lafiyarsa za ta ƙaru, ya ga yanda kuzarinsa zai ƙaru, kuma zai ga yanda wajen kusantar iyali zai sami ƙarfi, za ka riƙa performing yanda ya kamata fiye da yanda kake tunani. Wannan haɗin yana da kyau ƙwarai matuƙa da gaske, a jarraba za a ba da labari insha Allahu. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Mu yi sadaka, a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati.